أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ne mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allahu subhanahu wa ta'ala za mu kawo muku fa'ida wacce mace ko namiji duk wanda yake fama da matsala ta dattin mara ko amosanin mara ko sanyin mara ko mataccen maniyyi a mara, insha Allahu kowane irin matsala ne wanda yake maran mutum, idan ya haɗa wannan fa'ida ya yi amfani da ita, wannan fa'ida za ta wanke maka maranka kuma za ta yi flushing out duk wata matsala da take maranka. Taruwar maniyyi matacce a marar ɗa namiji shi ne zai riƙa sa duk lokacin da ka ji sha'awa ta zo maka ko sha'awa ta taso maka, sai ka ji mararka tana ƙullewa, za ka ji mararka tana mugun ciwo. Wani ma ba tare da ya ji sha'awa ɗin ba, sai ya ji mararsa ƙasan cikinsa yana ƙullewa, yana maka ƙara wani lokacin. To duk wannan matsala ce ta mataccen maniyyi. Sannan ko da sanyi ne kake da shi wanda yake sa maka matsala ta fitar farin ruwa, ko kuma kake jin zafi idan za ka yi fitsari, ko ya feso maka da ƙananan ƙuraje a mararka, to wannan magani insha Allahu idan ka yi amfani da shi zai magance dukkan wata matsala ta sanyi wanda yake mararka. Haka ko da mace ce wacce take fama da matsala ta ciwon mara a lokacin da take al'ada ko lokacin da ba al'ada ba, ko kuma wacce sanyi yake ba ta matsala ɓangaren period ɗinta, ko ya ɗauke mata ni'ima, ko ba ta jin sha'awa sosai, wannan fa'ida dukkan wanda ya yi amfani da ita zai samu biyan buƙata da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Abubuwan da ake buƙata domin haɗa wannan fa'ida abubuwa ne guda huɗu, kuma dukkaninsu babu wanda yake da wahalar samu. Dukkan wanda kuma za mu faɗa, za mu yi bayanin inda za a same shi, saboda wasu suna cewa ana faɗar magunguna waɗanda ba su taɓa jin su ba ko kuma ba su san inda za su same su ba. To dukkan wani magani da muke bayani za mu yi bayaninsa da kuma inda za a same sa. Yau ma insha Allahu za mu kawo su kuma sannan za mu yi bayani a inda za a same su. Da farko abubuwan da za a nema shi ne za a nemo garin albabunaj. Ana samun albabunaj a Islamic chemist. Sannan abu na biyu shi ne za a nemo garin girfa, shi ma ana samun sa a Islamic chemist. Sannan abu na uku za a nemo kanumfari, shi kuma ana samun sa a wajen masu kayan koli. Sannan abu na huɗu shi ne kurkur ko kuma kurkum, shi ma ana samun sa a wajen masu sai da kayan koli. Waɗannan su ne abubuwa da ake buƙata domin haɗa wannan fa'ida. Da farko za a nemo garin albabunaj, za a nemi kamar cokali 5 albabunaj. Sannan abu na biyu shi ne girfa, za a nemo cokali 1. Sannan abu na uku kanumfari, za a daka shi ya zama gari, sannan a ɗebi garin cokali 2. Sannan abu na huɗu shi ne kurkur ko kuma kurkum, shi ma garinsa za a ɗebi cokali 1. Za a haɗa su guri ɗaya a cakuɗa sosai. Yanda za a yi amfani da shi shi ne za a riƙa ɗiban cikin ƙaramin cokali. In za a haɗa maganin za a yi amfani da babban cokali ne wajen haɗawa, amma idan aka zo sha za a yi amfani da ƙaramin cokali ne. Za a riƙa ɗiban cikin ƙaramin cokali, za a zuba a cikin ruwan shayi Lipton da sukari da ganyen shayi da komai da ake sawa a shayi, amma ban da madara, ba za a sa madara ba. Amma komai da ake sawa za a sa ban da madara. Za ka zuba cikin ƙaramin cokali, za ka rufe shi, za ka bar shi in ya yi minti 10, sannan ka juya ka shanye. Za ka yi da safe bayan ka karya, sannan da daddare shi ma za ka ɗibi cikin ƙaramin cokali, za ka zuba a cikin ruwan shayi Lipton.
Ba madara, za ka rufe shi tsawon minti 10, sannan ka juya ka shanye. Za a yi haka kullum har tsawon sati 2. Insha Allahu dukkan namijin da yake fama da matsala ta amosanin mara ko mataccen maniyyi ko sanyin mara, ko macen da take fama da ciwon mara ko ciwon mara lokacin al'ada ko rikicin al'ada ko sanyin mara, insha Allahu in dai aka yi amfani da wannan fa'ida za a samu waraka kuma za a samu biyan buƙata da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Sannan ‘yan uwa, kar ku manta ku yi like na wannan bidiyo namu, ku yi subscribe na wannan tasha tamu idan ba ku yi ba, ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabbin shirye-shirye. Sannan ku yi share zuwa ‘yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Sannan mai tambaya ko ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ta number waya ko kuma ya ajiye a akwatin aje saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.